Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi. Murtala Faruk Sanyinna ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi yau Juma'a 22 ga watan Disamban shekara ta 2023. Bayan labaran duniya za ku ji cewa masu ruwa da tsakiya sha'anin ilimi a arewacin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda yankin ke ci gaba da fuskantar koma baya ta ɓangaren ilimi.
A cikin kashi miliyan 1.5 da suka cika fom na JAMB every year, da kyar aka samu 7,000 da suka samu admission. Kaga rabi ba samu kenan.
A yayin da 'yan Najeriya suka daɗe suna dakon somawar aikin sabuwar matatar man Dangote domin samun sauƙin matsalolin da tsadar man fetur ta haifar, murna na ƙoƙarin komawa ciki domin hukumomi sun ce ba za ta yi wani tasiri kan farashin man ba.
Shi ɗanyen mai a ina ya samo shi, ko kuma a inda ya samo shi a nawa ya sayi? Idan ya sayi da arha, to ba mamaki a samu sauƙin man da ya tace.
Shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin na nuna damuwa da taɓarɓarewar dangantaka da makwabtan ƙasashen da sojoji suka yi wa juyin mulki, duk da yake ya bayyana matakin na soji da cewa sam bai dace ba. Sannan za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli, to amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da hantsi, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Fadar White House ta sanar a jiya Alhamis cewa tana gudanar da shirye-shiryen samar da wani sabon ƙuduri ga Rasha da za a yi amfani da shi domin sakin ɗan jaridan nan Evan Gershkovich da wani Ba'amurke da ke ɗaure. Mai magana da yawan hukumar tsaron ƙasa John Kirby ya shaida manema labarai cewa suna aiki tukuru domin ganin sun samar da wani ƙudurin da ka iya yin muhimmiyar nasara. Fadar Kremlin dai ta yi fatali da wani ƙudurin da aka gabatar mata a can baya. Tun a watan Maris ne dai dan jaridan mujallar Wall Street Gershkovich ke tsare bisa tuhumar leƙen asiri, zargin da shi da mujallar da yake ma aiki da gwamnatin Amurka suka karyata. Daure Gershkovich da Rashan ta yi ya fito da abin da ta kwashe shekaru tana yi na keta haddin 'yancin 'yan jarida. Ɗaya ba Amurken, Paul Whelan, wanda tsohon sojin ruwan Amurka ne, an kama shi ne a Moscow a shekarar 2018, wanda a yanzu yake zaman kaso na tsawon shekaru 16 bisa zargin leƙen asiri, zargin da shi da gwamnatin Amurkan suka karyata. 'Yan jam'iyyar Republican da dama a faɗin Amurka sun riƙa mai da martani cikin fushi kan wani hukuncin da ya samu rinjayen 4-3 a babbar kotun kolin Colorado da ta ayyana rashin cancantar tsohon shugaban Amurka Donald Trump na kasancewa a jerin 'yan takarar zaɓen fidda gwani a jam'iyyar Republican a zaɓen shekarar 2024 bisa dalilin samun shi da hannu a ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020. An dai riƙe hukuncin har zuwa lokacin ɗaukaka ƙara a kotun kolin Amurka, duk da dai hakan bai hana da dama daga 'yan jam'iyyar da suka hada da wasu abokan hamayyar na tsohon shugaban ƙasar a zaɓen fidda gwanin ba bayyana hukuncin a matsayin wani yunkurin ƙwace ma jam'iyyar ta Republican tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasar ta daga hannun masu kada ƙuri'a, ta cewa kuma abu ne da ya saba wa tsarin demokuraɗiyya. A yanzu dai ana kalubalantar cancantar Trump a wasu jihohi sama da 10, lamarin da shugaban jam'iyyar ta Republican Ronna McDaniel ta bayyana a kafa sada zumuntar zamani ta X cewa katsalandan ne ga harkar zaɓe. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake dawowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimi a arewacin Najeriya suna ci gaba da kokawa kan yadda yankin yake ci gaba da fuskantar koma baya ta ɓangaren ilimi. Wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani.
Ko baya ga matsalar rashin tsaro da ya yi matuƙar yin tasiri wajen samun koma bayan ilimin a yankin na arewacin Najeriya, a ɗaya gefen ma rashin samun gurbin yin karatu a manyan jami'o'in Najeriya na ci gaba da cima ɓangaren ilimin tuwo a ƙwarya. Haka zalika su ma ɗalibai da ke neman guraben karatu a jami'o'in, musamman a yankin arewacin Najeriya, na ci gaba da nuna damuwa akan wannan matsala. Janet Sarki wata ɗaliba ce a jihar Niger da ta kammala karatun sakandare tun a shekara ta 2017, amma har ya zuwa wannan lokaci bata samu gurbin ƙaro karatu ba a jami'a.
Yaran makaranta yanzu ga yana wuyar samun admission sosai. Ko ni kamar yanzu ga hakan gama na gama secondary school tun 2017, gashi bana samun admission ko a arewa ko kudu. Na rubuta JAMB, gaskiya ban samu admission ba.
To samar da jami'o'i mallakar jihohi na ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan wannan matsala idan har suka samu kulawar da ya kamata. Farfesa Muhammad Yakubu Auna shine makaddashin shugaban sabuwar jami'ar ilimi ta Injiniya Abdulkadir Kure mallakar gwamnatin jihar Niger, ya ce sun shirya tsaf domin ba da gudunmuwa da za ta taimaka wajen cika wannan wakeken gurbi.
Saboda wannan jami'an ba mu yi ta don Niger kadai ba, don arewa muka yi ta. Duk 'yan arewa da ke neman a kwarewa ga irin wannan koyarwa na malamai suna iya zuwa nan.
To shugaban kwamitin gudanar da jami'ar ilimin ta jihar Niger, Farfesa Muhammad Kuta Yahaya, ya ce sun damu sosai da yadda rabin yaran da suke rubuta jarabawar neman shiga jami'a ba su samun gurbin karatun a jami'o'in, musamman a yankin arewacin Najeriya.
JAMB sun ce a cikin kashi miliyan 1.5 da suke cika fom na JAMB every year, da kyar aka samu 7,000 da suka samu admission. Kaga rabi ba su samu kenan, saboda babu wanda za a sa su.
A yanzu dai babbar fatar shine maido da cikakken zaman lafiya ta yadda za a kawar da duk wani ƙalubale da ke zama barazana a fannin ilimin, musamman a yankin arewacin Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma ga Hauwa ta dawo da kashi na biyu na labaran duniyar.
Gwamnatin Somalia ta sanar da cewa wani harin makami ta sama da Amurkan ta kai a ranar 17 ga watan Disamba kusa da birnin Jilib ya kashe wani babban kwamandan Al-Shabab da ke da hannu a wasu hare-hare kan wasu rukunonin sojoji a Somalia da Kenya. Gwamnatin ta faɗa cikin wata sanarwa cewa lamarin da ya kai ga kisan Malin Ayman sakamako ne na wani aikin haɗin gwiwa tsakanin dakarun tsaron Somalia da sojojin Amurka. Ma'aikatar yaɗa labaran ƙasar ta Somalia ta faɗa a jiya Alhamis cewa kisan kwamandan Al-Shabab ɗin tamkar raba mugu da makami ne ga al'ummar Somalia. Rundunar sojan Amurka da ke Afirka, AFRICOM, ta tabbatar da cewa harin na ranar 17 ga watan Disamba ya kashe wani mayakin Al-Shabab a kusa da birnin Jilib, ta kuma tabbatar da cewa ba a taɓa farar hula ba. Wata ƙungiyar sa ido ga 'yancin 'yan jarida ta faɗa a jiya Alhamis cewa 'yan jarida na ji a jika a yaƙin da ake ci gaba da yi tsakanin Isra'ila da dakarun Hamas. Akalla 'yan jarida 68 sun rasa ransu tun bayan fara yaƙin na ran 7 ga watan Oktoba. An kashe 'yan jarida da dama a farkon makonni 10 na soma yaƙin, adadi mafi yawa da aka taɓa samu a wata ƙasa guda a shekara, cewar kwamitin kare 'yancin 'yan jarida ko CPJ. Tun a shekarar 1992 ƙungiyar mai kare 'yancin 'yan jarida da ke da mazauni a birnin New York ta fara bibiyar kisan da ake ma 'yan jarida. Mai kula da ayyukan ƙungiyar a yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka, Sharif Mansur, ya ce yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza shine mafi hadarin yanayi ga 'yan jarida da ƙungiyar ta taba gani, abin da ya ce adadin ya tabbata baro-baro. Dakarun Isra'ila sun kashe 'yan jarida da dama a cikin makonni 10 fiye da duk wata rundunar soji ko wata ƙungiya a cikin shekara guda kacal.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A Najeriya, shirye-shirye sun kankama domin somawar aikin babbar matatar man Dangote da ke birnin Legas a watan Janairun sabuwar shekara. To sai dai yayin da 'yan ƙasar suka daɗe suna dakon somawar aikin matatar man tare da fatar za ta kawo sa'ida ga matsalar kuncin rayuwa da ake fuskanta sanadiyar tashin farashin man fetur, hukumomin ƙasar sun ce ba wani tasiri da matatar za ta yi kan farashin man a halin yanzu.
Ga rahoton Babangida Jibril daga birnin na Lagos.
Shi dai wannan katafaren matatan man fetur da aka gina akan zunzurutun kuɗi har dala biliyan 19 ya kara samun wasu gangunan ɗanyen man fetur har miliyan 1, makonni 2 bayan da ya samu wani ganga miliyan 1 na ɗanyen man fetur daga ƙasashen ƙetare. Gangunan ɗanyen man fetur ɗin da ya same su ne daga kamfanin haƙo man fetur na ƙasa da ƙasa da ake kira Shell da kuma kamfanin matatan man fetur ta Najeriya da ake kira NNPC. Ana sa ran zai fara sarrafa man fetur ɗin ne daga watan Janairu mai kamawa. To sai dai sabanin yadda aka shirya tun farko cewa matatan man fetur ɗin ta Aliko Dangote za ta sarrafa ɗanyen man fetur, yanzu za ta fara samar da man gas ne da man jiragen sama da kuma bakin mai da aka fi sani da AGO. Ga dai abin da Aliko Dangote ke bayyanawa a lokacin da aka kaddamar da wannan katafaren matatan man fetur ɗin a farkon wannan shekara.
Increasing shortages of petroleum products in our country.
Alhaji Aliko Dangote ya ce a lokacin da matatan man fetur ɗin zai fara aiki gadan-gadan, zai taimaka wajen samar da man fetur a cikin gida da kuma ƙasashen Afirka, kai har ma dai da duniya baki ɗaya. To sai dai a yanda 'yan Najeriya ke zumuɗin fara aikin katafaren matatan man fetur ɗin ta Dangote, shugaban kamfanin matatan man fetur ta Najeriya Mele Kyari ya bayyana cewa fara sarrafa man fetur a cikin gida ba zai taimaka wajen rage farashin man fetur ɗin ba, sabanin yadda 'yan Najeriya suka zata. To ko me hakan yake nufi kenan? Tambayar kenan da newa Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, wani masanin tattalin arziki da saka jari a Najeriya.
To ina ganin kila a bisa wannan dalilin ne, ya danganta shi ɗanyen mai a ina ya samo shi ko kuma a inda ya samo shi a nawa ya sayi. Idan ya sayi da arha, to ba mamaki a samu sauƙin man da ya tace. Idan kuma ya sayi da tsada, to kaga tsadan da kuma wasu kuɗaɗe na ma'adinai da kamar yadda muka bayani dole zai ƙara su a cikin farashin shi da zai sayar. Kaga su kuma yadda za su saye su ma sai sun ɗora nasu riba. To wannan kenan. Amma dai muna sa rai din ita gwamnati mai yiwuwa idan ta so a samu sauƙi za ta iya shiga wani yarjejeniya da shi kamfanin na ganin cewa mai yiwuwa ta sayan mashi da ɗanyen mai din cikin rahusa, tare da yakinin cewa shi kuma in ya sarrafa shi, shi kuma zai sayan ma musamman mutanen ƙasa ko kuma dillalai na nan Najeriya a sayan masu cikin rahusa, su kuma su sayar ma a gidajen mai cikin rahusa. Kaga masu saye su ma za su samu sauƙi.
Yanzu dai fatan 'yan Najeriya shine ganin yadda wannan matatan man fetur da ake wa kirari da mafi girma a nahiyar Afirka kuma duniya baki ɗaya za ta samar da ayyukan yi ga matasa. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Bari kuma mu nufi ƙasar Jamhuriyar Benin, inda shugaban ƙasar Patrice Talon ya bayyana bacin rai akan taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasarsa da makwabtan ƙasashe da suka fada ƙarƙashin mulkin soja ta hanyar juyin mulki. Shugaban, wanda ke jawabin bankwana da sabuwar shekara ta 2023, ya ce shi da takwarorinsa na ƙasashen yammacin Afirka sun kakaba takunkumi ga waɗannan ƙasashen ne ba don son ransu ba, sai dai domin kare demokuraɗiyya da mutunta ƙa'idodin da dukkan ƙasashen yankin suka rattaba wa hannu. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Patrice Talon da ke jawabi a zauren majalisar dokokin jamhuriyar Benin a ranar Laraba 20 ga watan Disamba ya jaddada matsayin ƙasar dangane da matakin ladabtarwar da duniya ta ɗauka akan ƙasashen da soja suka yi juyin mulki.
La prise du pouvoir par les armes doit être condamnée par tout démocrate convaincu.
Ya ce ɗare karagar mulki da ƙarfin bindiga abu ne da ya zama wajibi kowane cikakken ɗan dimokuraɗiyya ya yi tur da faruwarsa. Yin haka abu ne da yake da tabbacin ya yi daidai da manufofin ƙasarsa. Haka kuma abu ne da ya yi daidai da tsarin ƙasashen yanki da na nahiya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa Benin bata so ba, bata kuma taɓa fatan takunkumin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka ƙaƙaba zai haddasa matsatsin rayuwar yau da kullum a wajen al'umma. Wannan ne ya sa ƙasarsa a asirce ta sha aika saƙonni zuwa waɗannan ƙasashe 'yan uwa, musamman ƙasar Nijar, domin a cewarsa ya yi imani akwai lokacin a yi Allah wadai, akwai lokacin tursasawa, akwai kuma lokacin yin bita a kuma yi na'am.
Un temps pour exiger et un temps pour faire le point.
Shugaban jamhuriyar Benin, wanda ya bayyana buƙatar ganin hulɗa ta dawo kamar da tsakanin ƙasarsa da ƙasashe makwabta inda soja suka yi juyin mulki, musamman Nijar, Ya ƙara da cewa akwai alamar kau da kai daga ɓangaren hukumomin mulkin sojan wannan ƙasa, ganin yadda har yanzu suke ci gaba da yin burusu da matsayin ƙasashen duniya dangane da wannan dambarwa. Abin nufi, magana ta rage daga gare su, in ji shi.
C'est dire que la balle est bien dans le camp des autorités de fait.
Kawo yanzu ba wani martani daga ɓangaren mahukuntan Nijar dangane da kalaman shugaba Patrice Talon. Samun dangantaka a tsakanin hukumomin jamhuriyar Benin da na jamhuriyar Nijar matsala ce da ta samo tushe daga takunkumin da ECOWAS ta kakaba a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Sai kuma uwa uba batun harin da ƙungiyar ta yi barazanar amfani da shi don mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Matakin da a nan cikin gida jama'a ke zargin Benin da yin gaba-gaba wajen ganin ya tabbata. Kuma dukkan wannan kace na ce na wakana ne a wani lokacin da ƙasashen biyu ke shirin kaddamar da ayyukan bututun man Nijar Benin a watan gobe. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, masu saurare, kafin mu ci gaba a shakata da wannan.
Ko mi wa'ama hen nyama. Ko mi wa'ama hen nyama. Mi fuɗɗira inde Allah jommo dalila yettama. Fulɓe en getti Allah kawtal hoore heɓɓama. Pullo huno bandu pullo mi yewti kuma mi yewtama. E woodi ko monnoto wai yaware e fulɓe ɗum nama. Futo wonnere wa'a joni a nanai fulɓe innama. Wala gaɗɗo dimako pullo saini to gonga yofama. Pullo ireni gonga nana fewanama nangama. Duroɓe bisaji nder ladde nana ɗum yiɓe tetama. Enen nder leydi men ndi ganyani fu fulɓe hollama. Tokken gonga kan hani gan matsalaji ɗum nama. Mauɓe pulaku ga Allah umme haala ɗum nama. E hani adon mataki ganni yaware ɗum nama. Mi yetti Allah dottiɓe lawol gonga tokkama. Mi hinni fulɓe Sokoto sire de Shehu innama. Fulɓe ɓe leydi Kebbi ɗon ma fulfulde andama. Bandiraɓe ɓe Neja imma ɗon ai fulfulde yettama. Zamfara fulɓe men e ɗon ɗon ma mangu heɓɓama. Katsina dende dikko ɗon ma gonga renama. Fulɓe e ɗan Kanon Dabo tabbas Allah yettama. Mi yaali jahar Kaduna ɗon ma fulɓe hinnama. Fulɓe e ɗon Abuja lalle mangu heɓɓama. Mi yaali Nasarawa mi hinni fulɓe yewtama. Mi yewti jahar Filato ton ma fulɓe innama. Mi yaali leydi Bauchi tabbas fulfulde ɗon nama. Fulɓe ɓe leydi Gombe ɓe giyan ai a jaɓɓama. Leydi di fulɓe Adamawa jami ɓe gi a yettama. Taraba iheyi fulɓe mi yaali kuma mi yalama. Fulɓe ɓe leydi Borno igimol am Borno wattama. Mi yaali Yobe ton ma laawol fulɓe tokkama. Nde garmi Jigawa ɗon ma ɓe giyan an a jaɓɓama. Nyande fu jami Kogi nyannan kan hirde ɗum nama. Daga ɗon jami Benue ɓe gi lale a jaɓɓama. Jami Ilori Kwara ɗon ma fulfulde tannama.
Masu saurare, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
Ibrahim S. Fulani igimol fulfulde henyama.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barka da hantsin wannan rana ta Juma'a mai albarka, mai sauraro. Kuma barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.
Tare da ni Aisha Mu'azu. Masu iya magana dai kan ce tuna baya roƙo. Yau ma shirin yanayi da muhalli zai ci gaba da bita ne akan wasu mahimman batutuwan da muka yi nazari a kansu cikin wannan shekarar mai ban kwana. A ranar 11 ga watan Agusta, shirin ya yi duba akan asusun kuɗin diyyar da aka tanadar don yaƙi da matsalolin sauyin yanayi, wato Climate Green Funds, da kuma batun kafa rundunar adalci don yaƙi da sauyin yanayi, wato Climate Justice. A yau shirin yanayi da muhalli ya karɓi bakuncin Farfesa Adamu Idris Tanko, wanda ya yi bayani a game da tsarin yadda ake baiwa ƙasashe kuɗaɗen inganta harkokin sauyin yanayi, wato Climate Fund, wanda 'yan raji suke ganin cewa ba a kyautawa ƙasashe masu ƙananan ƙarfi.
Wannan al'amari na canjin yanayi, musamman yadda manyan ƙasashen duniya suke ba da abin da waɗansu suke gani kamar tallafi ne. A fahimci yadda ake kuɗaɗe da ake tarawa, gaskiya sai an bibiyi me ya faru tun asali. A asali dai a fahimci cewa wannan gaskiya ba tallafi ba ne. Abin da ake tarawa ko kuma ake bayarwa, ake sawa a cikin wannan asusu, yana da nau'i wanda zai zama kamar a ce ana biyan diyya ne. Dalilinsa kuma shine su manyan ƙasashe na duniya, musamman masu masana'antu na duniya, a fahimtar kowa a duniya su ne gaskiya suke gurɓata yanayi, su ne suke ɗumama yanayi. Wannan alhaki na yadda za a gyara harkar ɗumamar yanayi a gaskiya a kansu yake. To wannan shine fahimta da duniya ta yi. Domin idan ka kalli ƙasashe namu na Afirka, za ka ga tabbas ba mu da wani abun da za a ce muna da laifi akan yadda ake fitar da hayaki mai guba wanda yake lalata yanayi. To wannan shi yasa sai aka yi yarjejeniya cewa su waɗannan manyan ƙasashe na duniya su riƙa biyan kamar diya, ƙananan ƙasashe su riƙa tallafawa, su ma suna amfani da waɗannan kuɗaɗe na yadda kowa zai zama na cewa yana yi. Kai da kake da alhaki ka biya mu, kuma da ba mu da alhaki idan ka biya mu sai mu yi ƙoƙari mu. Wannan shine tsari da duniya gaba ɗaya ta ɗauka.
Shi kuma Umar Sale Anka, ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya, bayani yayi a game da wani taro da aka yi a Najeriya inda aka kaddamar da rundunar adalci kan yadda ake kula da sauyin yanayi, wato Climate Justice.
Ba sabon abu ne a duniya ba wannan haɗakar ta ƙungiyoyi masu zaman kansu da ake kira climate justice. Tsari ne wanda duk duniya daman kusan kowane manya-manyan ƙasashe suna da wa'annan ƙudurori wanda su 'yan ƙungiyoyi ne suke da alhakin wannan, wanda baya huce wasu abubuwa ko a Amurka da ƙudurori haka guda 10, musamman na cewar a daina tafasa ko ɗumama ita duniyar baki ɗayanta, a yi yanda za a yi a kula da su wa'anda idan matsalolin nan sun nau'in mutane masu rauni, wa'anda yawanci mutanen ƙauyuka ne da kuma ƙasashe masu tasowa, da kuma akan duba cewar shin wannan tsari da ake cewa za a rinka samun makamashi a wanda baya gurɓata muhalli, to ta yaya za a yi wannan canjin ba tare da kuma mutane a farar ɗaya sun rasa ayyukan yi, ba tare da an kula da hakkinsu ba tukuna.
Dr. Salamatu Jidda Fada ƙwararriya ce mai bincike akan al'amuran da suke tasiri akan shirin ƙauracewa amfani da makamashi mara tsafta zuwa mai tsafta, musamman ma a Najeriya, kuma da shaida cewa wannan yunkuri zai shafi mata da ma'aikata.
Abin da muka tashi wa yi shine mu duba situation namu na Najeriya. So aiki ne na karɓan data a five key areas na ma'aikata na Najeriya don mu duba wanda wannan transition din zai shafe su sosai.
Bayanai Fishi.
To data da muka karɓa ya nuna cewa lallai wannan transition din zai shafi mata, zai shafi ma'aikata sosai, da yawansu za su rasa aikinsu in ba dai an sake goya musu wasu sana'o'i ba, amma mutane kan fiye da rabi za su wahala, za su kuma rasa ayyukan da suke yi yanzu.
Sana'o'i.
Wani abu da yake da amfani da za mu faɗa shine yanzu yadda mutane suke ma'aikata a Najeriya ba su da social safeguard, ba su da abun da za su yi kamar fallback, babu insurance, wahala za su yi sosai. Iyalinsu kuma wanda suke depending on them su ma za su wahala sosai. So kuma a kan shi panel guda biyu sun zauna sun yi bita a kai don a samu mafita, kuma mun tabbatar da ya taimaka ma bita da aka yi.
Bita.
To a ranar 31 ga watan Maris kuma, shirin yanayi ya yi nazari akan mahaukaciyar guguwar iskar Freddy, wacce ta kafa tarihi na tsawon lokacin da ta ɗauka tana katantanwa da ta afka gabashin Afirka. A nasa ɓangaren kuma, Dr. Murtala Muhammad Uba na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya ya yi tsokaci ne a game da mahaukaciyar guguwar iskar Freddy da ta afka yankin gabashin Afirka, wacce ta yi sanadiyar raba mutane da muhallansu, asarar dukiyoyi da ma rayukan jama'a sama da 300.
Dangane da ita wannan mahaukaciyar guguwa ta Freddy, tana cikin nau'o'in guguwa da ake kira da tropical cyclone. Nau'i ne na guguwa da ake samu a yankuna masu zafi na duniya. Irin wannan guguwa akan ba ta suna mabambanta dangane da inda ta faru, ma'ana akan same ta daga manyan tekuna na duniya da gaba na nahiyoyi daban-daban. Da haka wani lokaci za mu ji an ce waccan ita ce hurricane, waccan ita ce tornadoes da makamantansu. Dukkaninsu nau'o'i ne na wannan guguwa da ake samu a yankuna masu zafi, wato tropical cyclone. Kafin guguwa ta kasance ta shiga cikin nau'in tropical cyclone, dole ta kasance saurinta ya kai kilomita 63 a kowane awa. Sannan kuma sai ya kasance guguwa za ta ɗauki mafi ƙaranci tsawon awa 6 ana irin wannan mahaukaciyar guguwa. Sannan kuma ɗuminta ya kai 26 a ma'aunin Celsius. Ita wannan Freddy da aka samu tana afkuwa ne a gaɓar kudu maso gabas na Afirka, musamman ƙasashen Malawi, Madagascar da Mozambique. Irin wannan guguwa wacce take mai ƙarfi, wacce take ɗauke da ruwa da tsawa, kuma tana tafiya ne tana katantanwa. To duk lokacin da take irin wannan takan ɗaga rufi na gini ta rusa wasu wurare.
Mai sauraro, iya abin da lokaci ya ba mu dama kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai kuma idan an tara da mu zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya raya mu. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda aka ji muryoyinsu da kuma ɗokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Aisha Mu'azu nake mana fatar alkhairi.
Yau da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
Fadar White House ta sanar a jiya Alhamis cewa tana gudanar da shirye-shiryen samar da wani sabon ƙuduri ga Rasha da za a yi amfani da shi domin sakin ɗan jaridan nan Evan Gershkovich da wani Ba'amurke da ke ɗaure. Mai magana da yawan hukumar tsaron ƙasa John Kirby ya shaida manema labarai cewa suna aiki tukuru domin ganin sun samar da wani ƙudurin da ka iya yin muhimmiyar nasara. Fadar Kremlin dai ta yi fatali da wani ƙudurin da aka gabatar mata a can baya. 'Yan jam'iyyar Republican da dama a faɗin Amurka sun riƙa mai da martani cikin fushi kan wani hukuncin da ya samu rinjayen 4-3 a babbar kotun kolin Colorado da ta ayyana rashin cancantar tsohon shugaban Amurka Donald Trump na kasancewa a jerin 'yan takarar zaɓen fidda gwani a jam'iyyar Republican a zaɓen shekarar 2024 bisa dalilin samun shi da hannu a ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020. An dai riƙe hukuncin har zuwa lokacin ɗaukaka ƙara a kotun kolin Amurka. Gwamnatin Somalia ta sanar da cewa wani harin makami ta sama da Amurkan ta kai a ranar 17 ga watan Disamba kusa da birnin Jilib ya kashe wani babban kwamandan Al-Shabab da ke da hannu a wasu hare-hare kan wasu rukunonin sojoji a Somalia da Kenya. Gwamnatin ta faɗa cikin wata sanarwa cewa lamarin da ya kai ga kisan Malin Ayman sakamako ne na wani aikin haɗin gwiwa tsakanin dakarun tsaron Somalia da sojojin Amurka. Wata ƙungiyar sa ido ga 'yancin 'yan jarida ta faɗa a jiya Alhamis cewa 'yan jarida na ji a jika a yaƙin da ake ci gaba da yi tsakanin Isra'ila da dakarun Hamas. Akalla 'yan jarida 68 sun rasa ransu tun bayan fara yaƙin na ran 7 ga watan Oktoba. An kashe 'yan jarida da dama a farkon makonni 10 na soma yaƙin, adadi mafi yawa da aka taɓa samu a wata ƙasa guda a shekara, cewar kwamitin kare 'yancin 'yan jarida ko CPJ. Tun a shekarar 1992 ƙungiyar mai kare 'yancin 'yan jarida da ke da mazauni a birnin New York ta fara bibiyar kisan da ake ma 'yan jarida.
Masu saurare, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai can an jima da ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya za a je mu da wasu sababbin shirye-shirye. Yanzu a madadin Hawa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin da.
Da kuma Solomon Abo da ya tsara shirin ya ba da umarni, har ma da injiniyan mu na yanzu. Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi. Ma'assalam.